Wanda ya yi alkhairi ya cancanta a maida mashi da alkhairi, wanda ya ga cewa bai maida alkhairi ba, to wannan tabbas shaidani ne. Abinda nake kira gare su, su hito kwai da kwalkwata, ya zanto abinda aka yi musu na alkhairi su hito su dangwala ma APC.
Al'ummar babbar kasuwar Katsina, wadda ake yi lakabi da Fatima Baika Central Market, sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Bello Masari a ƙoƙarin shi na sake fasalin kasuwar tun bayan da ibtila'in gobara ya faɗawa kasuwar a shekarar da ta gabata, tare da jaddada goyon bayan su ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda. Wata zantawa da Mobile Media Crew ta yi da wasu daga cikin shugabannin tare da al'ummar kasuwar, sun bayyana ra'ayoyinsu tare da gode ma gwamnatin, inda suka ce.
Sunana Ibrahim Alkasum, ni ne PRO na ita wannan babbar kasuwa ta jihar Katsina, wato Katsina Central Market, wadda aka fi sani da suna Fatima Baika Market. To alhamdulillahi, wannan gwamnati abinda za mu ce mata sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. A wancan shekarun mun samu ibtila'i na gobara, wadda wannan gobara wadda ta tashi ba mu taɓa samun gobara wadda mai ta tada ma 'yan kasuwa hankali ba irin wannan lokacin, wanda akalla mutum 580 da wani abu wanda suka rasa dukiyoyinsu da shagunansu, wanda aka zo aka yi ƙididdiga aka tabbatar da masu shaguna mutum 512 su ne waɗanda suka runhunoninsu baki ɗayansu sun ƙone ƙurmus. Sai kuma masu attachment, wanda su ma yawan su akalla ya kai wurin mutum 50 da wani abu, masu attachment kenan, wanda su ma dukkansu sun yi wannan babba asara, abubuwa da dama sun rasa su. Cikin hukuncin Ubangiji, wancan lokacin gwamnati ta zo aka yi census, aka yi wane ne dai, aka rubuta irin estimate na abin da mutum ya rasa. A wancan lokacin ba zan manta ba, babban bakon da muka fara yi wanda ya bada gudunmuwa a cikin wannan babbar kasuwa shine Bola Ahmed Tinubu. Shine mutum da ya fara zuwa ya fara kaddamar da gudunmuwar shi ta naira miliyan 50, wanda ya bara ta kuma ta zo hannunmu. Haka haka dai mutane aka yi ta bada wannan gudunmuwa, miliyan 20, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 5, bakin gwargwado mun samu gudunmuwa da dama, kuma aka tattara su aka raba ma waɗannan 'yan gobara, kowa ya samu gwargwadon abin da Allah Subhanahu Ta'ala ya sa shi ne abin da zai samu ya samu.
Sunana Alhaji Bishir Sabo, sarkin kasuwar Katsina. Kusan wani abu ne wanda yake kuru-kuru. Abin da ya sa na ce haka, a lokacin da Allah ya jarabce mu da wannan ibtila'i na gobara, mai girma gwamnan jihar Katsina shine farkon wanda ya fara shigowa cikin kasuwa kan jajanta ma 'yan kasuwa irin abin da ya shahe su. A sanadiyar wannan kuma aka zo aka ɗauki matakai cikin lokuta kan maganan menene abin da ya cancanta a yi. Abu na biyu, an ɗauko gudunmuwa an ba 'yan kasuwan nan kayayyakin abinci da sauran duk irin abubuwa wanda ya kamata. Akwai kuma irin 'yan kuɗaɗe da aka rarraba ma 'yan kasuwan nan. To bisa ga irin wannan abun, wani abu ne wanda yake jagoranci ne wanda sai wanda Allah ya azurta da irin shi, saboda so da yawa irin wa'ansu abubuwan sun faru can baya, irin gobarar ta faru nan cikin Central Market, sanin kowa ne. Kuma maƙotanmu irin wa'ansu abubuwa sun faru irin wannan na ibtila'in, amma dai irin wa'anda aka zo aka ɗaukan ma matakai wanda yake an tabbatar musu da cewa irin abin da ya dame su to ya dami ita wannan gwamnati. To bisa ga irin wannan ne, gaskiya na ji daɗin irin wannan abu ƙwarai da gaske. Kuma a sanadiyar irin wannan, dukkanin wanda ya yi alkhairi to ya cancanta a saka mashi da alkhairi.
Shi a yau rayuwa, duk wanda ya saka ma da alkhairi, to kai ma ka saka mai da alkhairi. Kamar yadda wannan gwamnatin ta jajirce wurin ganin cewa ta kawo ci gaba a kasuwanci da kuma wa'anda ibtila'in gobara ya faru, ni a shawarce ina shawara da 'yan kasuwa baki ɗaya na cikin Central Market da ma na wajen gari da su ƙoƙari su zaɓi jam'iyyar da gwamnati ke so, domin ita gwamnati, in an zaɓi jam'iyyar da gwamnati ke so, to ita ce za ta ci gaba da ayyukan da wadda ta sauka kuma ta ɗora su ci gaba da yi da abubuwan al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.